Na shekaru 2 da muka samu a ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu Sanata Abubakar Atiku Bagudu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. A yau sai godiya da addu'a, Allah ƙara sa albarka. Kamin da mu kawo muku cikakken shirin na Demokuraɗiyya Sinadarin Gina Ƙasa, bari ku ji wasu daga cikin jawaban da gwamna ya gudanar a wurare daban-daban. Waɗannan bayanan ku kanku za ku zama shaida na cewa Gwamna Abubakar Atiku Bagudu inuwa ce ba ki kyamar kowa. Kuma in muka ga dama muna iya kiran Matawallen Gwandu da wani suna na daban, wato rana tsaka maganin ɗari. Ga dai kalaman Matawallen da daidai.
Addu'ar da muke so a yi muna shine alkawarin da muka ɗauka da muna neman zaɓe, Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu dama mu cika shi. Lalurar da aka shiga ta karayar arziki ta ƙasa, to gaskiya fara samuwa na cewa za mu fita daga ciki. Don haka cikin shekarar nan za mu ƙara ƙaimi kwarai-kwarai ga ayyuka na hanyoyi, na hanyar ruwa, na hanyar wuta.
Harkar ƙwaya. Yau yara da yawa, aiki da yawa da kotu ke yi yana da nasaba da yawan ƙwaya da kuma sayanta da ake yi da shanta da ake yi babu kai babu gindi, kuma a yi amfani da wannan shaye-shayen a haifar da ta'addanci. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Kebbi ga baki ɗaya mu ƙara tashi tsaye ga faɗa da sai da ƙwaya da tona ma masu sai da ƙwaya asiri, domin hukuma ta bi su, ta kama su, ta hana musu yin aiki. In an yi haka, alƙalanmu za su ma ƙara hutawa, ba sai sun yi aiki da yawa ba. Don ina tabbata yau abubuwa da yawa da suke fuskanta a kotu ya dangantu da wannan lalura. Ta haka muna neman wannan taimako. Na biyu, yana da kyau shugabanni waɗanda a gidan yari akasari yara ne ƙarƙashin shekara 20, kila kashi 80 cikinsu. Don haka wanda taɓarɓarewa ce babba wanda ya kamata hawa yau kuma kamar yadda ne magana na ƙwaya, mu ƙara kula, mu shiga cikin abubuwan da ɗiyanmu da ɗiyan maƙwabtanmu da ɗiyan ƙauyukanmu ke yi, domin mu taimaka musu, a yi musu gargaɗi, mu taimaka musu mu san abin da suke ciki, mu taimaka musu su tsayu ga abin da
Kuma waɗanda an gaba bashi akwai ƙorafe-ƙorafe da muke. Babban abu da ya kamata mu sani, tun lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo jihar Kebbi ya tsaya cikin rana ya yi mana bayani, an yi bayani cewa ba kyauta ba ne, bashi ne za a ba su. Kuma abin da an gaba ka bashi ko kuma abin da ka yi alkawari shi ne za ka mai zuwa, ba abin da wani ya rubuta ma ba. Don haka kuma sannan in mutane sun ga ansa sun da bibiya, to su sani da wannan shaidar duniya za ta kare ko mun je mun ce muna da gaskiya za a ce a ko mun je mun ce a sake ara muna, sai ya zama da wuya a gane abin
da murna da kuma farin ciki cewa ƙwazo da aka san ƙasar Danko saboda shi har dai wajen noman soya beans yau ya ƙara tabbata cewa wurare da yawa da muka zagaya ga soya beans na, alhamdulillahi, kuma damana ta yi kyau ko'ina. Kuma wannan haɗin kai da an fara samu tsakanin kamfanunnuka da masu noma ya ƙara fa'ida. Don haka godiya ta tabbata ga Allah, kuma muna wa manoma duka murna da godiya da wannan ƙwazo da suka yi.
Wani bai gane ba.
Dan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi mai kishi ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka ba lungun da baka yi aiki ba.
Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku ta wannan shirin na Demokuraɗiyya Sinadarin Gina Ƙasa. A wannan shirin za mu kawo muku jerin nasarori da ayyukan da gwamnati mai ci yanzu ta samu a tsawon kwanan shekaru 2 da ta yi bisa kan karagar mulkin jihar nan ta Kebbi.
Kafuwar gwamnatin APC a jihar nan ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, a matsayin gwamnan jiha, lamarin ya zame abin da Hausawa ke cewa a wani karin magana, rana tsaka maganin ɗari. Dalilin faɗar haka kuwa shine lokacin da gwamnatin jam'iyyar APC ta kama ragamar tafiyar da harkokin mulkin jihar nan tamu, sanin kowa ne halin zaman rayuwar al'umma, lamarin ya zame kwan gaba kwan baya, domin ganin wannan lokacin kusan a ce duk hankalin zaman jin daɗi da harkokin zaman rayuwa lamarin a tagayyare suke, musamman idan muka duba ɓangaren harkokin kiwon lafiya. Al'ummar jiha an sani dukkan asibitocin jiha da ma'aikatan da ke aiki suna aiki ne a cikin halin yanayi wanda ya kasance kada Allah ya kai ka da lalurar neman magani. Game da ainihin wato harkokin aikin gona kuwa, ga manoman jiha cike da zimmar gudanar da ayyukan gona, amma nau'in kayayyakin aikin da ya kamata a ce an tanadar musu da shi, lamarin ya zama musu kowa tasa ta fishe shi. Ɓangare na ilimi kuwa, wato na zango moriyarka da nisa, wato sashen ilimi, lamarin sai dai kawai a ga yara 'yan makaranta. Idan aka ce kujeru da tebura su tuntuni sun ƙaura, domin yawancin yara karatunsu sai dai su karɓi darasi yayin da suke akan tagogi. A taƙaice dai lamarin ya zame bambara kwai, yayin da shugabanni da malaman makarantu su kuma suka zame tantarakwai. Wannan halin yanayin haka ya kasance, kama daga matakin makarantun firamare har ya zuwa sama. Game da gorabu kuwa, waɗanda su ne ke ƙara kusanto al'umma da gwamnati, can ma sai a ce akwai wa babu, domin rusgawar gadoji da fashewar kwalbatoci ga godabun da ke akwai da kuma halin zaizayar ƙasa su ne ke ci gaba da ta'adinsu a mafiya yawan godabun da jihar nan ke da. Idan muka duba halin yanayin tsaro, ta kai a cikin gidaje ake iske mutane a kuma kashe su haka suddan, balantana iyalan da'u fataken dare, wanda ta kai hatta da rana tsakakata suke cin karensu ba babbaka. Kowane sashe na jiha, idan tafiya mai nisan zango ta kama mutum, to sai dai hali, domin ba babbar hanyar da za a bi hankali kwance, kuma ba ga dajin yankin ƙasar Bena ba da ya yi iyaka da jihar Zamfara ta ɓaryar Ɗan Kurmi da Ɗan Sadau. Idan muka ce mu maganta game da sha'anin hasken wutar lantarki, a nan masu ƙanana da matsakaitan masana'antu mai ƙarfi ya ga ta kansa, balantana masu safarar markaɗe. Lamarin dai ya zama abin da Bahaushe ke cewa dandaliki maliki. To bisa ga wannan halin zama rayuwa ne da kuma sauran matsalolin da ba mu zana ba, kamar matsalar ambaliyar ruwa da tsaftar ruwan gidaje sanadiyar rashin magudanan ruwa, da matsalar zaizayar ƙasa a garuruwa da dama a jihar nan, baya ga rashin samun ingantattu kuma wadatattun ruwan sha ga al'umma. Waɗannan ababen fa su ne gwamnati mai ci yanzu ta yi taho mu gama da su da hawanta kan karagar mulkin jihar nan, baya ga rashin wato masu gida rana kuɗi. To amma duk da haka a yau godiya biyu ta dace da mu yi. Ta farko dai sai mu ce alhamdulillahi. Godiya ta biyu kuma sai mu ce alhamdulillahi ala kulli halin. Wannan haka yake in ya zamto muna buƙatar yi wa kanmu adalci gwargwadon hali.
Game da shugabancin da muke ciki a halin rayuwar yau, ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu kuma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Shugabancin gwamnatin Atiku Bagudu a jihar nan ya nuna mana cewar komai nisan daji akwai gari a gabansa. Al'ummar jihar Kebbi mun ba da baka da kwari ga gwanin halbi. Idan muka duba ayyukan da aka gudanar na game da samar da ingantattu kuma wadatattun ruwan sha a yankin masarautar ƙasar Yawuri, za mu ga cewar an gudanar da aikin samar da ruwa a garin Yawuri, inda aka gyara dukkan layukan samar da ruwan sha ga ɗaukacin al'ummar garin. Baya ga wannan, an samar da sabon injimin samar da hasken wutar lantarki da kuma aikin gyaran cibiyar samar da ruwan sha tsohuwa da ke garin na Yelwan Yauri. A ƙarƙashin ma'aikatar albarkatun ruwa da raya karkara, an gudanar da aikin haƙa rijiyar murtsatse mai aiki da hasken rana da kuma haƙa famfunan tiƙa-tiƙa guda uku a yankin majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski. Haka zalika a babbar asibitin da ke garin Yawuri, a can ma an samar da gajiyar demokuraɗiyya inda aka gudanar da aikin samar da ruwa. Dangane da ayyukan samar da hasken wutar lantarki a yankunan karkara kuwa, hukumar da ake ɗorawa wannan aikin da aka kira Rural Electricity Board ta gudanar da ayyuka da dama da suka hada da na yankin masarautar ƙasar Yawuri. Ayyukan da hukumar ta gudanar a wannan yankin kuwa sun hada da gyaran layin samar da hasken lantarki mai ƙarfin kVA 33. Yankin masarautar ƙasar Yawuri, kamar kowane yankin masarauta, shi ma ya amfana da ayyuka da dama da aka gudanar ta fannin harkokin ilimi, kama daga matakin firamare har zuwa na gaba da firamare. Idan muka duba yankin ƙaramar hukumar Ingaski, an gudanar da ayyukan gyaran azuzuwan karatu da gina ƙarin azuzuwan karatu haɗi da wuraren bahaya, bayan tebura da kujerun da aka samar ga waɗansu makarantun da ke da matuƙar buƙatar hakan. Kujeru da teburan kuwa sun haɗa da na ɗalibai da malamai. Makarantun da suka samu gajiya a wannan yankin sun haɗa da Birnin Yawuri, Makurdi, Cimo, Gafara, Kwanga, Tungar Gazau, ƙaramar sakandaren da ke garin Libata da ƙaramar sakandaren garin Otono haɗi da wacce ke garin Kambuwa. A ƙaramar hukumar Shanga an gudanar da shigen wannan aikin a garuruwan Takware, Tafki Tara, Tungar Makera, Gebe, Tungar Fana, Dugu ta Biyu, Shabanda haɗi da ƙaramar sakandaren da ke garin Sakace. Ayyukan da aka gudanar a yankin masarautar ƙasar Yawuri a ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka da sufuri sun haɗa da aikin da ake yi na samar da godabin mota a garin Yawuri.
Maganar gwamna da rabin gwamna sama.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamna ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
San gwamnan Kebbi mai kishi ne.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Maganar ɗan Bagudu babban zance.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
San azuba da gudu mota ce.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamna mai magana ɗaya tilo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gogaggen gwamnan mu maƙocin lolo.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Sha kallo ba ka gajiya sai allo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Suna sa ranka kana ta tsiro gamji.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
'Ya'yan kirki ka riƙe su ranje.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Su sun saba su ga dogo kaji.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Kusan maganar ciki tsoro ce hawa.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ga gwamna ɗan Bagudu ƙarshen zance.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Katako yayi kalar ka itace.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Bare ƙauyen mu suna tafawa.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Bagudu al'ummar Kebbi na godewa.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kai ne gwamna da halin burgewa.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ɗan Bagudu sannu masoyin baba.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Kaji na Baba Buhari ba zan boye ba.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ni ma sai baba ba zan kauce ba.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Gwamna ɗan Bagudu mai. Aya!
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Dole ta mata godiya saboda mu aka fara ma ayyukan hanyoyi a da jihar Kebbi. Saboda in ka tuna, kafin gwamnati ta zo, duk hanyoyin mu an riga an lalata su, an mutane na ta mutuwa saboda kura. Amma gwamnati ko da ya shigo, mu muka fara ma wannan hanya, ya biya ɗan kwangilar, yanzu an gama hanyar nan gaba ɗaya. Yanzu cikin garin Yawuri mu muna duban kowane wuri namu hanya na ƙwarai. Na biyu, a cikin garin Yawuri, saboda ruwa, muna da matsalan ruwan sha, kuma muna cikin na farko ko yanzu da ake yi a Birnin Kebbi, mu an na farko da aka fara ma wannan abu. An kashe makudan kuɗi fiye da miliyan 90 da wani abu, aka faɗaɗa ruwan sha, aka sayi generators da sauransu, aka kai a water board don samun ruwa a Yawuri. Na uku, a ƙasar Yawuri, ko da aka fara batun harkar noma, a Shanga da Ingaski da Yawuri sun samu babban kaso a cikin harkar da ake na Anchor Borrowers. A yanzu in ka je Yawuri, za ka dubi da wuya ka samu lebura, saboda kowa ya koma mai gona na kansa, kuma suna samun abin da yake sarrafa da harkokin iyalinsa. A yanayin wuta, in ka duba Yawuri da Zuru, muna da matsala na wuta. To amma ni da nake sakatare ɗin gwamnati, na san gwamna ya tashi zuwa Abuja ya hi sau 10 kan harkan wutan ga. Yanzu a halin yanzu, saboda matsawa da ya federal government, yanzu haka ana na ana aikin da a Yawuri don Zuru da Yawuri su samu wuta. Inda ka duba yanayin ɗaukar wuta da aka daga Yawuri zuwa Zuru, pole da aka sa da wayoyi, duk in ku duba ba a yi shi daidai ba. To an ba da kwangilan a canza wani sabo wanda yake ɗauki wutar da zuwa Yawuri ba tare da ya samu matsala ba. So ƙasar Zuru da ƙasar Yawuri da wasu ƙasashe kamar irin su Koko duk za su samu wuta ta wannan fanni. Kuma babban abin da mutane mu suka yi ƙoƙari shine da aka ba su bashin ga, sun biya bashin nan gaba ɗaya ba tare da ana bin mutum guda ko kobo ba, wanda ya zama misali ga sauran mutane suka anshi ba su suka a wuraren nan. Akwai batun samo ma matasa aiki. In ka duba kuma gwamna, batun N-Power ɗin ga da sauran abubuwa da aka ɗauka, Zuru da Yawuri suna cikin waɗanda suka samu fifiko ɗin waɗanda aka ɗauka ga waɗannan abubuwa. Abubuwa da yawa da yake yanzu ina ce in lissafa maka nan wurin za mu ɗauki lokaci. Babban abin da mutane ya kamata su fahimta kenan, yanzu kowace ofis ita ke abinta. Yanzu babu wani ma'aikacin gwamnati da zai ce a'a, abin da gwamna ne ce a yi, a'a, shi zai hito da abin kuma shi yi abinsa. In ka duba yanzu ma ko tenders board da ake yi da a ce sai gwamnati ke abin, yanzu babu wani tenders board. Yanzu aiki da aka yi na nan wurin, kamar na masallatai, na islamiyya, na sai abin nan, ni ke ba da su ba tare da an ce a je tenders board ba a yi abin nan. Kaga ka abin nan na aiki ga mutane. Kuma yanzu a gidan gwamna in ka duba an rage kamar ba a yanda ake yi da ba. Na biyu kuma, abin da ya nuna ma ma'aikata cewa duk wanda aka sa aiki wanda yake ya saba ma doka kada yi, ƙarshen duk wanda za a kawo shi ne gwamna. To ya ba mu kariya din wannan, duk wanda ya saka aiki ka kai, in kuma kai har abu ya same to ku kuka da kanka. Sannan yanzu dole ko ina muka je a Najeriya, mun je meeting ɗin sakatorin gwamnati a shekarar jiya, daga shigowa na ko gane ne a batun shinkafa yake da batun agriculture. Gwamnatin ga gwamnati ne da an baka aiki ana biyan ka, ba a baka aiki sai an ma tanadin wannan kuɗi. Mu mun biya ayyukan da muka yi, kuma ayyukan da aka yi waccan gwamnati ta yi, kuma wanda yake mun amince mun tabbatar da an yi su.
Adamu Ibrahim Ngaski, kwamishina mai kula da lafiyan dabbobi da kuma kiwon kifi a jihar Kebbi. Dangane da tambayan da kai, shigowar mu wannan gwamnati ta mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu, isowar mu mun fara da rigakafi na lafiyan dabbobi a nan jiha, wanda yake mun samu sakamakon wannan rahoto daga mutane Da kuma rediyo, sanda muka ji cewa akwai alamun ciwon dabbobi a makwabtanmu Nijar. To, da jin haka muka ɗauki mataki wanda yake domin kariya ga wannan dabbobi namu a jihar Kebbi. Ba shakka da muka samu wannan labari, mun je mun samu mai girma gwamna, mun masa bayani, kuma ya ba mu dama nan take muka je dabbobinmu da ke kan iyaka da wannan boda na Nijar da Benin, muka je muka musu rigakafi, har da dabbobinsu da ke kusa da mu duka muka shiga muka musu wannan rigakafi. Ya zam muka faro daga can kan iyaka muka shigo har nan cikin jiha. Wannan shine abu na farko da mun ka. A halin yanzu jihar Lagos tana da buƙatar dabbobi, nan jihar Kebbi take zuwa ta saye. Haka kuma a ganin haka nan ya zan muka leƙa mahautanmu, muka iske shi ba yadda ya kamata ba. Shi ma nan take muka je muka mai girma gwamna bayani, ya ba mu daman domin mu gyara shi, ya zan ko da baƙi mun kai ko kuma don kan mutanen jihar Kebbi, ya zan suna cin nama tsaftatacce. Wannan mahauta an gyara shi gwargwado, kuma yanzu haka ana nan ana yanka ciki, kuma yankan da ake ciki ba a yanka dabba sai an tabbatar da lahiyar shi, domin kyautatuwar lahiyar mutanen jihar Kebbi. Don haka muka ba da umarnin cewa a duk dabba, muka fara da na headquarter cewa duk dabba aka yanko ba cikin wannan mahauta ba, to muna da izinin mu kama mai shi idan mun gan shi. Bayan wannan, mai girma gwamna ya fahimci akwai kifaye da suka karanta suke a nan jihar Kebbi, wanda yake da jihar Kebbi da su take tunƙaho idan ta yi baƙo, saboda zamanta tare kusa ga ruwa, tana kyautata ma baƙonta da su domin ya san cewa ya zo jihar Kebbi inda ke da ruwa. To, ya fahimci wannan kifaye suna karanta, ya kira ni, muka zauna cewa ya za a hito ma wannan al'amari ne. Kuma na zo na zauna tare da ma'aikata na, muka tattauna, muka je muka mai bayani cewa ga yadda za a hito ma waɗannan abubuwa, kuma muka ce ga yadda za a yi. Gwamna ya ba mu dama, muka je muka samar da irin kifayen nan, muka zo ga hanyoyin ruwanmu guda 10 da ke nan jihar Kebbi, muka watsa waɗannan iraren kifi, muka yi kiwon su na ɗan lokaci kaɗan wanda yake za su iya kama kifi da kansu ko kuma haki da kansu. Muka zagaye su, muka ɗan ba su lokaci, da lokacin da ya yi, lokacin da suka isa yin kwai da sauransu, muka sake su cikin ruwa. Hanyoyin ruwan nan guda biyar a jihar a Argungu Emirate, sannan biyu a nan Gwandu Emirate, Yamama da Araha, sannan Yawuri akwai kogin Iko da kuma mashayar Wara, sannan Zuru nan dam site nan muka je muka watsa dukkan waɗannan irare. Yanzu haka in ka je za ka tabbatar da irin kifi ya inganta ga waɗannan wurare.
Aikin da ya gudana a iya tsawon shekaru 2 na gwamnatin jam'iyyar APC a jihar nan ta Kebbi.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan mu makocin lolo.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kallo ba ka gajiya sai allo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ranka kana ta tsiro gamji.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Yayan kirki karfe suran ji.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Su sun saba su ga dogo kaji.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Kusan magana ciki tsoro ce hawa.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamna ɗan Bagudu Kalar ka itace.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ƙauyen mu suna tafawa.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Da al'ummar ke muna godewa.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kai ne gwamna da halin burgewa.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Dan Bagudu sannu masoyin baba.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Baba Buhari ba zan ɓoye ba.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ni ma sai baba ba zan kauce ba.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Gwamna ɗan Bagudu mai. Ayya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Labara ta magana ɗaya kenan.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Taken gwamnan Kebbi tilo kenan.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Gwamna ɗan Bagudu alkhairi ne. Ai, ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamna da rabin gwamna ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka ba lungu.
Yake. Sai dai a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na demokuraɗiyya sinadarin gina ƙasa. Shirin da muka yi muku tilawar jerin nasarori da ayyukan da gwamnatin jiha ta gudanar da waɗanda take kan gudanarwa da kuma waɗanda ta shata aiwatarwa nan gaba. Wannan dai na tabbatar yanzu ku ne shaida. Kamar da Hausawa suka ce, nono baka da makara.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Allah kai ne da dukan mulki, ka ba gwamnan mu muna godewa.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Mai girma gwamna da rabin gwamna, gwamna ɗan Bagudu ba wancan ba.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi mai kishi ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka ba lungun da baka yi aiki ba.
Tsira da isa Allah ka rubayya gun nasara ko yaushe.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gatan maka manzo kenan mai darajar duka ranar ƙarshe.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Rabbu ka sa ali da sahabban nan sanin tafiya ko yaushe.